Karara kowa da kowa ma, da iyalin manzo Allah, da wanda ba iyalin shi ba, da wanda ba dangin shi ba, kawai musulunci ne ya hada. Tunda an ce mutum 800, kaga sai an samu wanda ba ma balarabe balarabe ba ne ba, amma duka sun zo sun ci, annabi ya ci. Saboda haka mace in ta yanka ya halatta a ci. Sannan akwai kuma abu da za mu iya ganewa, malamai suna cewa dukkan al'amarin duniya idan annabi ya yi magana akan maza ya haɗa mata. Idan annabi ya yi magana akan maza ya haɗa mata, sai dai in shi ne annabi ya zo ya keɓance wani abu ya ce wani abun ban da mata. Misali kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi ka yin sallah yadda ko gani ina sallah. To kaga cikin wannan hadisin ba ka iya raba sallar mace da namiji, da sallar mata da sallar maza, ba za ka iya rabawa, sai dai in ka samu wani ƙarina daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza maza za su yi, kaza mata za su yi. Kamar ka zo wajen tsayuwar sallah, kaga nan gurin manzo Allah ya nuna bambancin tsayuwar mace da tsayuwar namiji. Haka wajen ruku'u, yanda namiji zai buɗe hannu, mace kuma za ta gane hannunta a wajen ruku'i. To amma kaga kamar wajen karatu, kaga ba annabi ce ba mace ta yi ka asircewa, namiji ya ka bayyanawa. Kaga nan gurin yanda namiji ya karatu a fili, haka mace za ta yi karatu. Wannan buga misali ne don mutane su iya fahimta. Duk aiki na addini idan manzo Allah iya magana, iya magana maza gaba ɗaya. Idan Allah yana magana cikin Alkur'ani, yana maganar maza da mata, sai dai in an samu wani guri inda annabi ya ce banda kaza, kaza mata kaɗai za su yi, sannan kuma kaza maza kaɗai za su yi. To in dai ba annabi ne wato ya kassafe wani abu, to dukkan ayakuna daidai yake da namiji da mace. Yanda annabi ya nuna yanda za a yanka, bai ce ba maza kaɗai za su yanka, mata ma su da yi. Sai dai kawai ce mu a ɗabi'ar mu wato ta Afirka an saba in a mahauta ne malami ne ake ɗauka mai yanka, in a gida ne mai gida ne zai fito da wuka ya yanka. Amma wannan ba wai yana nuna ba mutum in ta yi ba halal ba ne. Ina fata Mala Ali Jamakin zai fahimta da kuma sauran duk mai sauraro inda yake a faɗin duniya, insha Allah.
Na'am, sai ya ƙara da cewa malam, in mace za ta yi sallah yaro yana mata kuka.
Na'am.
Ya za ta yi?
Idan mace tana wato sallah yaro iya kuka, ko za ta yi sallah yaro iya kuka, to abin da ake so a kula, ba a yin sallah ba tare da nutsuwa ba. Annabi ya ce la yusalli ahadukum bi gari sakina, kar da ɗayan ku yayi sallah ba tare da nutsuwa ba. In za ka yi sallah sai an samu nutsuwa a tare da kai, hankalinka ya nutsu, yanda duk inda kake cikin sallah ka sani, idan kana raka a farko ka sani, idan kana gurin karatu ka sani, idan kana ruku'i abin da za a karanta a ruku'i ka sani, in za a tada abin za a tada ka sani, hankalinka a kwance, haka ake so a yi sallah. Amma in akwai wani abu zai ɗauke ba hankali, ka yi ta shagalta har ka kai gurin inda baka sani ba kake a sallah, to ba a yin sallah. To saboda haka ita mace wato shayar da yaro ibada ne, a kula da kyau. Yadda Allah ya ce ta yi sallah, haka Allah ya ce ta shayar da abin da ta haifa. Kaga duka ibada ne, duka su ibada ne. Saboda haka dan yaro yana mata kuka, ta zamna ta lallashe shi, ta bashi nono ya nutsu, tana cikin ibadar Allah, tana cikin bautar Allah. Idan ya kare ya samu nutsuwa sai ta yi ta yi sallah. Dama ita ba a wajabta mata ba yin jam'i, bari a ce ko jam'i zai barta. Ba a wajabta ba mace yin jam'i, mustahabi ne ta bi jam'i, ba wajibi ba ne. Saboda haka kenan sai ta nutsar da yaronta, shikenan. Inda ta zo za ta yi sallar azhar, misali ne wannan, sai yaro ya kama kuka ta fara, to sai ta maida ta raka'a biyu, nafila kenan, fatiha kadai, fatiha kadai guda biyu, sai ta zamna sai ta yi ta yayi ta sallama, ta barta nafila.
Ta ba shi nono ya nutsu, sai ta tayi ta yi iƙama. In ta yi iƙama, sai ta ɗauri niyyar sallar azhar, sai ta kawo ta raka'a huɗu, biyu da Fatiha da sura, biyu da Fatiha kaɗai. Ina fata wannan ɗan gajeren bayanin zai wadatar da shi insha Allah.
Na'am, sai ya ƙara da tambaya ce, malam, mutum ya yi ɓatan kai yana a cikin sallah, a lokacin sai wani ya ce mishi a kudu kake yin sallah.
Na.
Sallar zai bari ya sake ikama?
Idan mutum yana cikin sallah, musamman masu yin tafiye-tafiye, irin waɗannan abubuwan yana afkuwa, kamar ka tashi daga nan gurin ka tafi irin su Abuja, irin su Lagos, irin su Niamey, irin Saudi Arabia, irin su Faranshi, Ingila, Jamus. Za ka ga in ka je wani gurin kanka sai ɓaci, sai ka ga kana ganin guri gabas ne, sai ga mutane suna sallah a arewa ko a yamma. Akwai batan kan ma da yake kawo mutum kawai ga mutane suna sallah a yamma. Wallahi batan kai, in kai batan kai hallo a cikin batan kai, in ka ƙara batan kai, sai ka ga mutane suna sallah a yamma. Kamar batan kai bi ya dunkula guri guda kenan. To idan ka samu kanka a haka, in a masallaci kake sallah, to za ka iya kallon lungun nan da ake na limami kenan. A nan gurin ba ka da matsala, ka san lungun liman ba a yi shi ba a yamma, ba a yi shi ba a kudu, ba a yi shi ba a arewa. In mu a nan ne masu kallon gabas kenan, sai ka mai da gaban ka wajen wannan lungu na limami. To idan kana cikin sallar ba a masallaci ba, tunda tambayar wannan za ta tafi ba a masallaci ba, shikenan kana cikin sallah sai wani ya ce ma ai inda kake sallah nan gurin ka kauce alƙibla. To a take kawai za ka juya. In ya nuna ma sai ka ga nan ne alƙibla, a take ba sai ka sallama ba. Ka yi raka'a uku, za ka yi sallah azhar, sai ya zo sai ya ce ma a malam, ai ba gabas ba ce kake kallo, ka ga gabas, sai ka juyo sai ka kawo raka'a ɗaya. Wannan shi ne hukunci, saboda ayar Allah ta nuna haka, kuma malamai sun fassara ta da haka, kuma dalilin sabkar da ita shi ke nuna wato yin hakan. Wato Allah ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, duk inda ko kasance nan kin zatin Allah ne. To dalilin sabkar da wannan aya ko fa walli wajhaka shatar al-masjid al-haram za ta fito mana ma'anar abun. Fa walli wajhaka shatar al-masjid.